Ina yabo gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da rikicin ƙasar Amurka da ƙasar Canada. Ƙasashe biyu manya-manya masu makwabtaka da juna. Ƙasar Canada da ƙasar Amurka, waɗanda ƙasashe ne da ta fuskar faɗin ƙasa kusan suke kunnen doki, amma ta population suka yi tazara da juna. Ƙasar Canada yanki mafi girma wanda yake makwabtaka da wato Amurka, inda wato Canada ɗin take da adadin mutanen da bai fi sama da mutanen da basu wato miliyan 40 da 'yan ɗoriya ba, yayin da Amurka take da sama da mutum miliyan 300. Kaga linkin ya linka kusan su sama da su tara. Amurka ta linka ainihin wato ƙasar Canada ta wajen yawan jama'a, tare da cewa Canada ɗin kuma ta ɗara Amurka girma ta fuskar faɗin ƙasa. Sai dai mafi yawan al'ummar Canada, ko mu ce 'yan tsirarin al'ummar Canada an kwatanta da Amurka, mutanen da ba su kai miliyan 100 ba, ba su yi rabin miliyan ba ma, miliyan 40 da ɗoriya. Kaga in ka kwatanta su da mutanen da suka kai kimanin mutum miliyan 300 da ɗoriya, kusan sama da miliyan 3.5, kaga waɗannan kusan 'yan tsirari ne duk da girman ƙasarsu. To amma kuma ba su da yawa, saboda mafi yawan girman ƙasar yanki ne da yake da ƙanƙara da duwatsu da ruwa da sauransu, inda za a iya rayuwa, musamman abin da ya shafi ƙanƙara da duwatsu, guri ne da ɗan adam ba zai iya rayuwa a wajen wato yadda ya kamata ba. To sai kasance inda suka fi rayuwa, inda suke rayuwa shine dab da inda suka iyaka da ƙasar Amurka. Sauran gurin ka kira shi da suna yanki ne da ba komai. Ƙasar Canada wata al'umma ce da ta yi iyaka da ƙasar Amurka, waɗanda kusancinsu ya kai ka kwatanta Najeriya da Nijar. To a halin da ake ciki, sa'in sa ya shigo tsakanin ƙasar Canada da ƙasar Amurka bisa sabon tsarin Donald Trump na samar da Golden Dome. Golden Dome na'urar tsaron sararin samaniya daga har-haren rokoki da makamai masu linzami, ballistic missiles na zamani, waɗanda suka zama barazana da fargaba a duniya a mataki na biyu bayan makamin nukiliya. Amurka ta kwaikwayo Golden Dome ne daga sunan Iron Dome na Isra'ila, duba da yanayin yadda Iron Dome ɗin Isra'ila ya taka rawar gani wajen ba da tsaro ga Isra'ila daga hare-haren sararin samaniya da aka kai mata. Amurka na ganin ba don Iron Dome ba da Amurka take amfani da shi da THAAD wanda Amurka ta bata, da tuni dakarun Yaman kaɗai sun shafe ainihin Amurka da ban ƙasa, Isra'ila daga ban ƙasa. Hare-haren da Isra'ila Hezbollah suka kai wa Isra'ila yaƙin su da su sun yi su tarwatsa Isra'ila su shafe ta daga ban ƙasa. Ya kuma yaƙin su da Iran ba dan wato na'urar tsaron sararin samaniya da suke da ita ba? Amurka na so ta kare kanta daga Rasha da China. Wannan shine kowane lokaci abin da Amurka take nanatawa. Ƙasa mafi zama barazana ga Amurka da China su ne, afwan, ga Amurka su ne ƙasashe mafi zama barazana ga Amurka su ne ƙasar Rasha da ƙasar China. Daga cikin yunƙurin Trump na ƙwace yankin Greenland, kamar da muka faɗa, ya ambaci cewa don ya samar da tsaro daga China da Rasha. To bayan yunƙurin ƙwace Greenland, yanzu kuma yana so ya samar da Golden Dome. Menene Golden Dome? Mun riga mun yi bayani akan cewa ɗan uwan Iron Dome ne. Zai zama ya saba da cikakkiyar kariya da zai sha makance wa katange Amurka daga hare-hare na ƙasashen duniya. Sai dai wannan shiri na Donald Trump ya janyo cece-kuce tsakanin Amurka da ƙasar Canada tare da saɓani mai yawa. Duk da cewa dama tsakanin Amurka ɗin da ƙasar Canada tun a baya an sha samun wato sa kafar wando ɗaya, wani lokacin ma zaman doya da manja, duk da yake ƙasar Canada na tsoron Amurka, kamar da shugaban ƙasar Canada yake ta zuwa Amurka don ganin an warware matsalolin cikin sauƙi. To amma dai ba su haɗu akan ra'ayi guda ɗaya ba game da abin da Amurka ta kawo. Misali, tun a baya Amurka ta zargi ƙasar Canada da tana ƙyale baƙin haure suna kwaranyowa cikin ƙasarta ta kan iyakarta. Haka zalika ta zarge ta da sakaci, ana ƙyale miyagun ƙwayoyi suna shiga cikin Amurka. Dalilin wannan Amurka ta lashe takobin laftawa ƙasar Canada, kamar da Trump ya alkawari zai lafta masu haraji da kaso 25. Banda wannan da wasu batutuwan da yawa waɗanda suka janyo saɓani tsakanin Canada ɗin da Amurka. To a yanzu ma ga wani babban saɓani ya kunno kai, shine gina Golden Dome. Trump yana so ya gina Golden Dome, amma ba da zallar kuɗin Amurka ba, da kaso mai yawa na kuɗin ƙasar wato Canada. Kamar da kusan mutumin ya zo ne don ya tara wa Amurka kuɗi, ya zo ne don Amurkawa su ga sauƙi a rayuwarsu, wasu ƙasashen su shiga wahala. Yana so ya bi tsarin America First.
Amerika ita ce farko, kamar da ya alkawari tun a lokacin yaƙin neman zaɓe da farkon alkawarin da ya ɗauka bayan an rantsar da shi cewa "The golden age of America right now", wato begins right now, wato kwanakin zinari na Amurka ya fara daga yanzu. Don cimma hakan da tabbatar da hakan, Trump yake ta wannan fagamniya, faɗa da waccan ƙasa, janyo waccan, shiga rikicin tattalin arziki a nan, don tabbatar da ya cika wancan alkawari na mayar da Amurka ita ce farko, na mayar da Amurka ita ce mafi girman ƙasa, mafi ƙarfi, wacce ba mu iya karawa da ita a duniya, na mayar da Amurka ƙasar da za ta riƙa zaizaye ƙasar Rasha da China, ta yi ƙasa da su, ita kuma ta yi sama. To fa a shirin Trump, ta za Amurka ta tara kuɗi? Ko da wani abu ya haɗu na haɗin gwiwa, yana so ya kasance wanda zai ɗauki nauyin kashe wannan kuɗaɗen ba Amurka ba ce, ko dai su tallafo, Amurka ta tallafa, ko kuma ma dai in son samu sane waccan ƙasar ya zama ita ce ta fa kashe kuɗi. Abin da yake so a ƙasar Canada kenan. Ya labta kaso mai tsoka na kuɗin da za a kashe, daloli ne na hauka waɗanda za a kashe domin gina Iron Dome wanda zai ba da tsaro ga Amurka, kuma ƙasar Canada za ta biya kuɗin waɗannan daloli, ma'ana za ta biya, Amurka za ta biya. Menene yasa Trump ya lazamtawa ƙasar Canada biyan waɗannan kuɗaɗe? Saboda yana cewa akwai yarjejeniya tsakanin Canada tun farko da Amurka cewa za su haɗu su ba da wato tsaron sararin samaniya, wato yarjejeniyar tsaron sararin samaniya tsakanin Amurka da ƙasar Canada ita ce ta sa yake wato lazamtawa Canada ɗin da ta biya kuɗaɗe masu yawan gaske waɗanda hankali ba zai ɗauka ba domin gina a wato Golden Dome wanda zai zama kariya ga ƙasar Canada. Wannan buƙata ta Donald Trump buƙata ce da a zahiri za ka ga kamar za ta karɓo ga ƙasar Canada, domin da abin da aka ce tsaro, to ai abu ne da ake so, musamman a irin wannan lokacin da fitintunu suka yawa. To amma dai ƙasar Canada ɗin ta sa ƙafa ta shure wannan buƙata ta Trump, ta ƙi amincewa da wannan buƙata ta wato gina wato Golden Dome da kuɗaɗen da Amurka take so ta bada, wanda ƙasar Canada ke ganin wani shiri ne kawai na aka karɓi mata kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen da aka lafta mata ma sun wuce, wato sun ƙi wuce ƙa'ida. A irin wannan lokacin, bayan da ƙasar Canada ta ƙi amincewa da buƙatar Trump, Canada ta garzaya inda suka ƙara ƙulla yarjejeniyar kasuwanci tsakaninsu da ainihin wato ƙasar Canada, inda suka zo suke ƙoƙarin haɓaka kasuwanci a tsakanin ƙasashen guda biyu. Hakan ce ta sa Donald Trump ya kakkausar suka tare da nuna mamakinsa game da abin da Canada ta yi, ta ƙyale abin da tsaro ne a gare ta, ta tafi tana hulɗa da maƙiya, a cewar sa. Kamar da ya wallafa a shafinsa, kamar da kuke gani, Donald J. Trump ya wallafa cewa Canada wato ta soki tsarin wato Golden Dome wanda za a gina a yankin Greenland, duk da cewa Golden Dome ɗin nan zai kare Canada. A madadin haka sai gashi sun kaɗa ƙuri'ar wato ƙulla kasuwanci, yin kasuwanci da ƙasar China, waɗanda za su cinye su tun a cikin shekarar farko. Abin da yake nufi da za su cinye su tun a shekarar farko, wato cewa "who will eat them up within the first year", waɗanda za su cinye su tun a shekarar farko, wato yana nufin wato waɗanda za su mamaye ƙasarsu, su zo su kamar yi musu danniya, su nuna musu fin ƙarfi. A taƙaice dai yana adawar alaƙar ƙasar Canada wacce take maƙwabtaka da Amurka da ƙasar China, wacce abokiyar adawar Amurka ce a ko da yaushe. Shi yasa ya nuna cewa ga abin da ya kamata ta amince shine abin da ya shafi yarjejeniyar tsaro, amma akasin haka sun tafi suna alaƙa da wato ƙasar China. Sai dai ƙasar Canada ba ta kallon wato China a matsayin maƙiya kamar yadda Amurka take gani, tana kallon wato ƙasar China ne a matsayin abokiyar hulɗa. Duka wannan abu da ya wallafa ya riga ya ambace shi a cikin wato taron tattalin arziki da aka gabatar a birnin Davos na ƙasar Switzerland, inda Donald Trump ɗin ya buƙaci kyautuwa ma a ce ƙasar Canada ta yi wa Amurka cikakkiyar godiya game da tsaron da Amurka take mata da yadda Amurka ɗin ke ƙoƙarin samar mata da tsaro a cikin sararin samaniyarta, domin kuwa a cewarsa wato Canada ba don Amurka ba da ba Canada, domin Amurka ita ce ke ba da tsaro ga ƙasar Canada. Ba shakka Amurka za ta iya gora Canada kamar da muka ambata, duk da girman ƙasar Canada kamar da muka faɗa, amma yankin mafi girma na ƙasar ba inda jama'a suke ba ne. Inda kuma jama'a suke yana liƙe a jikin iyakar Amurka. In ka so ka iya kiran al'ummar Canada, kyautuwa kawai a haɗe su da Amurka. Kyautuwa a haɗe su da Amurka. Can yankin inda ba kowa a bar shi a matsayin wasu manyan yankuna da dazuka na ainihin wato ko na Amurka. Wannan shine abin da watakila shi kansa Donald Trump Yake musu ishara, ko da a ce ƙasa ce su, to amma ba su wuce su zama wani yanki na Amerika ba, sai dai kawai a bisa doka ne suke zaune a matsayin ƙasa. Kuma duk da kasancewar ƙasa ce su Canada ɗin mai cin gashin kai, to amma kuma ba sa rabuwa da buƙatuwa da ƙasar Amurka saboda kusancin iyakarsu da ƙarancin yawansu da ƙarancin ƙarfin tattalin arzikinsu da kuma girman Amurka da nata yawan da ƙarfin tattalin arziki din. Da haka yana ganin ba dan Amurka ba da Canada ba ta je ko ina ba, balle har ta iya jin cewa ita ce. Sai waɗannan kalamai na Donald Trump sun ɗauki hankalin Prime Minister ƙasar Canada Mark Carney, inda a fasace ya yi zazzafan martani. Karin farko ya musanta abin da Amurka ɗin ke faɗi kamar Canada na neman shishigewa China ne, ko tana neman yardarta ne, ko tana mata shishigi ba kwarjini kamar da Trump yake gani. Maimakon ta riƙe Amurka su zauna lafiya, su yi taimaki juna, su ba juna tsaro, ta tafi tana zawarcin wata ƙasa saboda kwaɗayin wasu abubuwa na ƙasar, tare da cewa abin da take tunani ba shi China za ta yi mata ba, in ta zo kawai cinye ta za ta yi, ta mamaye ta. To Prime Minister ya musanta wannan, cewa ƙasar ta ba ta bin kowace ƙasa dan wato kwaɗayin wani abu a wajen ƙasar, kawai alaƙa suke yi wacce kowace ƙasa ka iya yi da kowace ƙasa. A ƙarshe rufe maganganunsa da suka ga Trump tare da yin barazana ga Amurka, abinda ba Amurka ba za ta taɓa san jiwa shine tsarin da aka gina duniya a kai a yanzu ƙarƙashin yi wa Amurka biyayya ya zo ƙarshe, yana kan gabar tarwatsewa, kamar yadda Prime Minister na ƙasar Canada ya faɗa. Hakikanin gaskiya, a halin yanzu Amurka ta ɗauko wata hanya domin wanzar da mulkinta. Menene yasa Trump ya zaburo, wanda zaburowar da ya yi ba za ta rasa gajiya abin da wani zai ba in ya zo ya zama shugaban ƙasa a yanzu, domin tsarin da Amurka ta gino kai ne tun farko. Ga dukkan alamu lissafi, kamar yadda ya faɗa, ya zuwa Amurka a irin wannan lokacin, waɗancan ƙasashen masu tasowa waɗanda za su iya ƙwace kamban da Amurka take karanta da shi na mulkin duniya, China da Rasha, lokacin hakan yana ƙara karatuwa. Da wannan ne yasa Amurka ta hoɓɓaso take toshe ko ina don ta wanzar da wannan iko. Kuma Amurka ta gane cewa idan ƙasashen can suka hoɓɓaso, abin ba zai mata daɗi ba, saboda yanayin yadda Amurka take tafiyar da siyasar ta a duniya ya sha bamban da yadda suke tafiyar da siyasar su a duniya. A siyasar Amurka, kamar da kuke gani, ƙasashen duniya da yawa sun ƙi yadda su tafi akan tsarin da Amurka take akai, ta tafi tana hulɗa da irin waɗancan ƙasashe ta fuskar kasuwanci, alaƙar tattalin arziki da tsaro. Saboda duka tsare-tsaren Amurka babu abin da suka janyo a ƙasashen duniya sama da rikice-rikice da tsananin tsadar rayuwa. To fa Amurka ta wayi gari ta fara jin haka a jikinta, tana kuma ganin tasirin haka ƙuru-ƙuru da idanta. Yadda ƙasashe ke ta barinta suna ƙara ƙarfafa alaƙarsu da waɗancan ƙasashe, duk da bambancin tsarin siyasa na 'yan gurguzu da na 'yan jari hujja wajen ikirarin bawa ɗan adam 'yancin kansa. Abin da ƙasashen Turai suke mata a yanzu na fara nunawa Amurka yatsa, da ma abin da Birtaniya ta yi a ƙarshe wanda yake ishara da Birtaniya tana iya sayar da Amurka ga China da Rasha, domin ko abin da ta yi na miƙa yankin Chagos ga ƙasar Mauritius, kamar yadda muka riga muka ambata, zai ba wa Rasha, China da Rasha samun damar matsowa, wanda hakan zai karya tasirin tsaron Amurka. To ga yankin Greenland wanda Amurka take ikirarin tsaro za ta samar, ƙasashen sun ki amincewa da shi. To duka fa aka auna wannan zai ba ku hasken cewa Amurka ta fuskanci cewa tsarin mulkin ta, kamar da shi Prime Minister ƙasar Canada ya faɗa, ya fara rauni, ƙasashe sun fara mata daina mata biyayya. To Amurka tana so ta yi amfani da takunkumin ƙaƙaba tattalin arziki wanda tun farko ƙasashen duniya suka yi sakaci, suka dogara da kayayyakin Amurka da bincikenta da ci gabanta a ilimi wajen gina tasu ƙasar. Wannan ya sa arzikinsu ya ta'allaku da Amurka sosai. Shi yasa Trump yake ta ƙaƙuba tattalin arziki a yanzu, kamar da kuke gani, ƙaƙuba haraji kala kala. To fa duk wannan ƙoƙari ne Amurka take yi dan ta tsarewa kanta girma. To sai dai kuma ta riga ta makara, domin duk abin da aka gino tun farko bisa tubali na zalunci, to ƙarshen abin nan rushewa, komai ƙarfin wannan mai ƙarfi. To Allah muku rahama, a daidai lokacin da ake wannan sa'in sa tsakanin Canada da Amurka, China na daga sama ta sa ido, tana kuma kasa kunne, tana jin abin da ƙasashen biyu suke gaya juna tare da yi wa juna martani. Bayan dogon shiru, a ƙarshe China ɗin ta yi martani na musanta abin da Amurka take ikirari cewa wato China ɗin tana mata zagon ƙasa a yankin Arctic domin rusa dukkan wani shiri wanda wato ƙasashen da suke yankin Arctic suka gino. Magana cewa za ta zama barazanar tsaro ga ƙasar Amurka, China ta musanta wannan, kawai tana ganin a matsayinta na ƙasar duniya tana da 'yancin da za ta hulɗa da kowace ƙasa daga cikin ƙasashen duniya a kowane yanki suke, daidai da yanda doka ta tanada. To amma dai Amurka ta ƙi, tana kallon hakan a matsayin ƙoƙarin mamaya, saboda hakan ba komai ba ne face karya tasirin Amurka, domin kamar da kuke gani, Amurka ba tana juya ƙasashen yamma ba ne da ainihin wato mulki da ƙarfin soji kawai, ba tana juya ƙasashen gabashin Turai da ƙarfin soji ba ne kaɗai, tana amfani da takunkumin tattalin arziki. Da ƙarfin tattalin arziki Amurka take mulkar duniya a yau, ba ma wai da ƙarfin makami ba kamar da mutane suke zato. Makamin yana zama barazana ne kawai. Hakan ta sa Amurka ta fuskar tattalin arziki da China da Brazil da India, Iran suka haɗe gwiwa aka samar da BRICS domin wato samar da tsarin kuɗi na duniya wanda ya ci karo da tsarin Amurka wanda da shi take mulkar duniya. To Amurka ta fuskanci ta nan ake so ya mata bankara, bankarar da tasirin ta zai ƙasa, su kuma waɗannan ƙasashe su ɗago. Shi sa ta biyo ta ita ma ta yaƙin tattalin arziki kamar da kuke gani, ta hanyar mamayar wasu yankuna da suke da tasiri na sufuri da tattalin arziki da ma'adanai, da kuma karya lagon duk wata ƙasa wacce take ƙoƙarin ta taso ta wannan fannin, kamar da ta yi wa ƙasar Venezuela. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.